Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na biyu.
Mafarin labarin. Sunan mahaifin Suhailat Adamu, asalinsa ɗan garin Katsina daga ƙaramar hukumar Matazu. Sun kasance su Fulanin tashi ne inda suka yada zango a garin Matazu. Sunan mahaifinsa Malam Ahmadu, mahaifiyarsa Amina. Haɗin zumunci aka yi masu, Allah yi wa mahaifiyarsa rasuwa tun yana ɗan shekara 7. Mahaifinsa Malam Ahmadu bai sake wani aure ba, ya ci gaba da kulawa da shi. Adamu yana da shekara 10 Allah yi wa mahaifinsa rasuwa sakamakon gajeriyar rashin lafiya. Adamu ya kasance cikin maraicin rashin uwa da uba. A haka rayuwarsa ya kasance shi kaɗai saboda bai san inda sauran dangin iyayensa suke ba. Maƙocinsu, baban abokinsa Sule, shi ne ya ɗauki Adamu ya ci gaba da zama a gidansa. Bayan watanni da rasuwar Malam Ahmadu, baban Sule ya ce su shirya su tafi kasuwancin sai da albasa zuwa garin Kano. Sule ya yi farin ciki saboda yanzu ya kasance tare da abokinsa. Bayan sun isa garin Kano suka sauka a masaukinsu, kwana 2 da zuwansu suka shirya komawa garinsu. Baban Sule ya bar Adamu a gurin abokinsa da niyyar in sun koma ba za su daɗe ba za su dawo. A hanyar su ta komawa gida suka yi hatsari, nan take baban Sule ya rasu, shi kuma Sule ya yi doguwar suma. Bayan Sule ya farfaɗo a gadon asibiti, nan aka ɗauke su da gawar babansa aka kai su garin Matazu. Aka kai baban Sule gidansa na gaskiya. Sule ya kuka sosai ya shiga matsananciyar damuwa rabuwa da abokinsa Adamu. A ɓangaren Adamu kuma ya yi ta sauraron zuwan Sule amma shiru, ya yi kuka har ya gode Allah. Wanda yake zama a gunsa shi ma tattara ya tafi garinsu ya bar Adamu a nan. Bai da mataimaki sai Allah. Wannan ne ya zama silar rabuwar Adamu da garinsu da kuma abokinsa. Haka Adamu ya fantsama cikin garin Kano, ya soma dakon kaya a kasuwar Kwari. Bayan wani lokaci ya tara kuɗi mai yawa sai ya siya kurar ruwa yana garuwa cikin unguwannin da ba su da wadatar ruwa. Haka rayuwa ta tafi tafiya da daɗi ba daɗi. Adamu kullum sai ya yi kukan maraici da na rashin amininsa. Bayan shekara 15, lokacin Adamu yana da shekara 25 a duniya, ya koma sana'ar kamun kifi, in ya kama sai ya shigo cikin gari ya saida. A haka ya saba da mutane sosai, inda ya haɗu da wani Malam Ibrahim mai almajirai saboda yana yawan siyan kifi. Da haka suka saba da shi sosai har Adamu ya soma zuwa kwasar karatu a gunsa. Malam Ibrahim ya zama malamin Adamu, ya riƙe sa tamkar ɗansa saboda ya yaba da hankalinsa da natsuwarsa. Wata rana Malam ya tuntuɓe shi da maganar aure. A lokacin Adamu yana da shekara 30. Adamu ya nuna masa shi bai da budurwa saboda ba shi da kowa wanda zai tsaya masa. Nan dai Adamu ya ba Malam Ibrahim labarinsa. Sosai tausaya masa ya ce shi zai tsaya masa akan komai kuma ya ba shi ɗiyarsa Maryama ya aure ta. Adamu ya yi wa Malam godiya bisa kyautar da ya masa. Ko da Maryam ta samu labarin cewa an ba da ita ga Adamu ta yi farin ciki sosai. Dan dama ta jima tana son sa amma bata samu hanyar gaya masa ba. Maryam yarinya ce ga Malam Ibrahim ta ita kaɗai Allah ya ba su. Asalinsu 'yan Maiduguri ne, Malam yaren Kanuri ne, inda mahaifiyarta kuma Aisha Shuwa ce. Wurin yawon wa'azi ne Malam Ibrahim ya ga Aisha, mahaifinta ya bashi aurenta. Bayan zamansa a cikin garin Maiduguri, wa'azi ya kai Malam Ibrahim garin Kano. A nan ne kuma mutane suka yaba da tattakonsa, suka ce suna son ya zauna a nan gunsu saboda 'ya'yansu su samu karatu a gunsa. Sanadin da ya koma garin Kano kenan, ya ɗauko matarsa da ɗiyarsa Maryam lokacin tana ƙarama. Ya soma koyar da yara tare da manyan maza a masallaci. Sukan ziyarci Maiduguri duk bayan wasu lokuta.
Malam ya sa bikin su Adamu sati 2 kacal. Adamu ya je ya soma ƙoƙarin haɗa kaya iya ƙarfinsa. Malam ne ya bashi gida kusa da nashi da za su zauna shi da Maryam kafin Allah ya bashi nashi. Adamu ya ta masa godiya har da kukan murna. Maryam tana da kyau ga diri, tana da ɗan kauri da kuma tsayi domin ta yi kama da mahaifiyarta. Ta kuma ɗauko baƙin babanta kuma mai kyau ne, black beauty. Sai dai Maryam ba ta yi gadon halin iyayenta ba na dattako don akwai masifa da tsiwa ga rashin kunya. Asali ma ga yawan tsiya kamar ta ci kafar kare. Ta ƙi ta mai da hankali gurin karatu. Da ƙyar da ɗan goshi ta samu ta yi saukar Alƙur'ani. Kullum malam sai ya yi mata faɗa akan ta natsu, mahaifiyarta ko nasiha take mata, amma abin nata sai gaba yake yi. Shekarunta 18 amma abin nata ba sauƙi. Dalilin da ya sa malam ya ba wa Adamu aurenta saboda yana da hankali ga natsuwa da ibada kuma ya san zai yi haƙuri da zama da Maryam. Ranar Asabar aka ɗaura auren Adamu da Maryam inda mutanen Maiduguri da abokan malam duk sun halarta wannan biki. An ɗaura aure lafiya, aka kai amarya ɗakin mijinta. An yi mata kaya masu kyau na wannan zamanin, sannan ta sha nasiha sosai a gun iyayenta. An yi biki an watse, na kusa da na nesa duk sun koma gida. Ango ya shiga wurin amarya inda suka angwance bisa tsarin addinin Musulunci. Bayan wasu lokuta zama da daɗi ba daɗi don Maryam ba ta canza hali ba. Adamu yana matuƙar haƙuri da ita kuma bai taɓa kai ƙararta wurin iyayenta ba. Wani lokacin tana raga masa sakamakon tana son sa sosai. Shekara 1 da auren su Maryam ta samu ciki.
Ta haifo ɗanta namiji mai kyau, amma ya zo ba rai. Ita kanta Maryam ta sha wahala, ummanta ce ta dinga yi mata wanka har na tsawon kwana 40. Malam da Adamu ba su ji daɗin rashin yaron ba, amma sun yi tawakkali ga Allah, shine zai ƙara ba su wani. Zaman su Maryam ya zama zaman doya da manja. Kullum cikin rikici suke, amma haka nan yake haƙuri da ita saboda halaccin mahaifinta. Shi kansa Malam ya san Adamu haƙuri yake yi da Maryama. Kullum cikin nasiha da bashi haƙuri yake. Kwance tashi ba wuya a gurin Allah, yanzu kimanin shekara 3 kenan Maryam ko ɓari bata ƙara yi ba. Bayan watanni sai ga ciki ya bayyana, ashe tana ɗauke da ciki bata sani ba. Sai da ya fara girma ta lura, ta yi wa Adamu bayani. Suka tafi asibiti, an yi mata duk gwaje-gwajen, result ya bayyana tana da ciki har na tsawon wata 4. Sai dai ba ta son cin abinci, shine ya hana kuzarin cikin ya yi motsi. Haka suka baro asibiti cike da murna da godiya ga Allah da ya ba su wani kyauta. Kwanaki sun shuɗe, cikin Maryam ya kai wata 7, ya yi girma, kowa ya san juna biyu gare ta. Iyayen Maryam sun shirya tafiya zuwa garin su Maiduguri don ziyarar 'yan uwansu. Sun yi wa Maryam da Adamu sallama. Maryam tana ji kamar ta bi su, amma ba hali saboda cikinta ya girma. Sun je tasha, sun shiga mota, sun ɗauki hanyar Maiduguri.
Fitar su Kano ke da wuya, wata babbar mota ta gifta masu, nan take suka yi hatsari, motar su ta faɗi. Na aka kira matakan tsaro, wasu sun ji rauni, wasu kuma sun mutu. Bayan awa 2 labari ya iske Adamu, ya yi sauri ya garzaya asibiti da aka kai wanda suka yi accident ɗin.
Ko da ya duba ɗakin wanda suka yi rauni, ba iyayen Maryama a ciki. Aka kai shi ɗakin wanda suka mutu, a nan ne kuma ya ga malam da matarsa, Allah ya musu rasuwa. Wannan al'amari ya girgiza Adamu sosai, ya yi kuka har ya gode Allah. Haka aka kwashi gawarsu aka kai su gida, a nan ne aka masu wanka. Maryama kuka take yi kamar zarariya, ba wanda bai tausaya mata ba. Ga ta ɗauke da tsohon ciki, na aka saka ta yi masu addu'a, aka ɗauke su zuwa makwancinsu. Maryam take nan ta suma, ana ta tofa mata addu'a, ana shafa mata ruwa har suka dawo daga makabarta. Bata farfaɗo ba. Nan da nan aka wuce da ita asibiti.
Bayan an kai Maryam ma asibiti, aka fara treatment ɗinta. A lokacin bata farka ba, ga ɗan cikinta shi ma yana wahala. Bayan wani lokaci ta farka da matsanancin ciwon ciki. Aka wuce da ita scanning room, aka yi mata scanning. Lallai abin da ke cikinta yana son ya fita. Take aka wuce da ita labor room, aka inducing ɗinta saboda ba ta da ƙarfin yin nishi. Lokaci ƙanƙani ta haihu yarinya bakwai ne. Aka gyara mata jikinta da na yarinya, aka wuce da su ɗakin hutawa. Aka yi mata allurar bacci don ta huta, ita kuma yarinyar aka sa mata kaya masu nauyi aka lulluɓe ta. Tabbas bakwai ne ta haifa, amma kuma yarinyar tana da lafiya, girma ne dai kawai bata da shi. Malam Adamu ya raɗa wa yarinyar suna Silas. Duk wannan abu Adamu hankalinsa a tashe yake. Masu zuwa dubiya an hana su shiga saboda ba a son hayaniyarsu. Haka maƙociyarsu Maryam ta yi ta zaman jinya har na tsawon wata ɗaya. A lokacin Maryam ta ji sauƙi sosai. ‘Yarta ma haka, saboda sun samu kula mai kyau. Sai dai Maryam in ta tuno iyayenta sai ta yi ta kuka har sai ta gaji ta lallashi kanta. An sallame su daga asibiti, tare da gida suka wuce. Aka gyara mata ko ina, komai yayi daidai. Maƙwabta suna zuwa mata sannu da kuma yi mata gaisuwar iyayenta. A ɓangaren Maiduguri kuwa ba wanda ya san halin da su Maryam suke ciki. Gashi ita dama tun tana ƙarama ake zuwa da ita, yanzu ko ta je ba za ta gane ainihin inda dangin iyayenta suke ba. Gashi a lokacin ba zamanin waya ba ne. Malam Adamu shine ya ci gaba da karantar da almajiran Malam Ibrahim. Wasu ma saboda rashin malam sun koma garinsu. Wanda suke garin ma sun daina zuwa, jefi-jefi yake zuwa rafi don kamun kifinsa. Bayan wasu watanni Salat ta bulbul gwanin ban sha'awa. Ga kyanta sai ƙara fitowa yake, sai farin jini wurin mutane. Kowa na son ɗaukar ta. A wannan lokacin Maryam ta dawo da wani sabon halin, kullum in Adamu ya fita ita ma take fita ta shiga gari. A haka ne ta samu mugayen ƙawaye masu bata shawarar banza. Ta buɗe sabon shafin rashin mutunci ga Adamu. Yau daban, na gobe daban. Haka ta matsa mishi ya sayar da gidan iyayenta da wanda suke ciki. Ya je cikin gari ya siya mata wani gidan. Dan ita a lokacin ta fi ƙarfin zama a nan area ɗin saboda ta haɗu da ƙawaye masu aji da kuɗi. Ba yadda Malam Adamu bai yi da ita ba, amma ta nuna a tafau ita sai ya yi yadda take so. Haka nan ya je ya sallami sauran almajirai duk suka koma gida. Sai ya sa cigiyar gidaje guda biyu. Bayan ƙarin lokaci aka samu masu saya. Suka sai da gidan kuɗi masu tsoka. Ya je ya cinikin wani gida a cikin gari ya siya mata. Suka kwashe duk matsansu suka koma can. Ta canza duk kayan ɗakinta, ta ci gaba da tsiyarta yadda take so. Tabbas Adamu yana haƙuri da ita kuma yana binta a hankali ne saboda halaccin iyayenta. Sannan ba ta da kowa sai shi da kuma ɗiyarsu. Dole yake zama da ita yadda take so. Sala tana da wata 10 da haihuwa. Maryam ta soma barinta a gida a hannun mai aikinta. In ta tafi ba ta dawowa sai dare. Lare tana ba wa Salat abinci da kunu tun bata saba ba har ta saba da rashin mahaifiyarta.
Bayan shekaru 3.
Sahila ta yi wayo ga magana sosai, tafiyarta ta yi ƙwari, ko ina tana zuwa. Mahaifinta ya yi ƙoƙarin saka ta a makarantar Islamiyya mai haɗe da boko. Kullum shi ke kai ta, mai aikin su ke shirya ta, sai ƙarfe 6 na yamma mai aikin su je ta ɗauko ta. Malam Adamu yana matuƙar son Sahila ta yi karatu sosai saboda baya so ta yi koyi ga ko kakan da halin mahaifiyarta. Dalilin da yasa kenan ya sa ta makaranta mai haɗe da boko da Islamiyya. Ya san ba ta haɗuwa sosai da mahaifiyarta, da daddare kuma shi yana gida yana koya mata karatu. Mutanen Maiduguri kuwa sun ji shiru ba Malam Ibrahim da matarsa saboda sun san ba sa daɗewa haka ba su kawo musu ziyara ba. Ga shi daban da su haɗu tun bikin Maryama da suka zo. Yayan Malam Ibrahim mai suna Yusuf shine ya biyo sawunsu zuwa Kano. Ko da ya zo sai ya tadda mummunan labari a bakin wani maƙocin Malam. Duk ya gaya masa komai da ya faru har da tashin su Maryam. Gashi babu wanda ya san inda suka koma saboda masifan Maryam. Kowace ta yi jinyarta a asibiti lokacin rasuwar iyayenta, san ba sa ga maciji bisa ga rashin mutunci da Maryam ɗin ta yi mata. Shi yasa ba wanda ya san inda suka koma. Baba Yusuf ya yi baƙin ciki sosai tare da kukan takaici. Haka suka shiga gari don bincika inda su Adamu suka koma ɗin, amma ina ba su gane ba. Dan garin Kano akwai girma. Haka Yusuf ya koma garinsu ba tare da ya samu ganin su Maryam ba. Ya isa garin Maiduguri da mummunan labari. Dangi sun sha kuka kamar a ranar ne su Malam suka rasu. Ga alhinin rashin sanin inda Maryam take da mijinta. Haka suka yi wa su Malam addu'a da kuma addu'a bayyanar inda su Maryam suke. A garin Kano kuwa Maryam ta samu yadda ke so. Ta fara kasuwancin kaya inda take shiga kasuwar Kwari ta kwaso kaya masu yawa ta jibge su a gida. Ana zuwa siya. A haka ne ta saba da wani Alhaji Falalu daga sarar kaya ya zamana sai dai su riƙa kawo mata kayan har gida ba sai ta je kasuwa ba. Shi dai Adamu nashi ido ne saboda al'amarin rayuwar Maryam sai addu'a. Ɓangaren Salat karatu ya kankama kullum ba fashi. Ta fi sabawa sosai da mahaifinta fiye da ummanta. Salat ta gama firamare tana da shekara 10, ta ci gaba da zuwa secondary JS1. Islamiyya kuma tana aji 5. Allah yi wa Salat ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Ana koya mata abu za ta riƙe. Wannan ne dalilin da ya sa ta yi farin jini sosai a makarantarsu. Ga ta da wayo sai dai ba ta da magana sosai. Miskila ce. In za ta makaranta tare da mahaifinta suke fita, sai ya wuce gurin kamun kifinsa kamar kullum. Wata rana da ba za su manta da ita ba, Adamu ya fita wurin kamun kifi ya gaisa da abokan aikinsa. Ya ɗauki ƙugiya ya shiga kwale-kwale aka tuƙa shi zuwa tsakiyar kogi. Ya jefa ƙugiyarsa a cikin ruwan ya shiga harbawa. Sandar mai tuƙa jirgin ya kubce masa ya faɗa cikin ruwa. Garin ya kamo sandar sai jirgin ya kife da su a cikin ruwa. Nan take suka dinga iyo don su dawo bakin gaɓa. Amma ina sai mai turin jirgin ne ya fito da ƙyar. Malam Adamu abin ya fi ƙarfinsa ya fara lumewa a cikin ruwan, numfashinsa ya sarƙe. Sai ya nutse ƙasa, ruwan ya ci gaba da tafiya da shi da gudu. Mutanen da ke gun ganin ba sa hango Malam Adamu, hakan ya tashi hankalinsu. Da farko sun yi tunanin zai iya fitowa don haka ya shafa ruwa kuma su fito lafiya. Amma ganin wannan ya sha bamban shi ya sanya suka faɗa ruwan don su duba shi, amma shiru ba su gan shi ba. Sun yi iya bincikensu babu shi babu labarinsa. Haka suka fito suka tafi wurin sarkin ruwa suka shaida masa abin da ke faruwa. Sai shi ma ya sa yaransa suka shiga ruwan amma Allah bai sa sun ga Malam Adamu ba. Suka fito sarkin ruwa ya ce sai bayan kwana 2 dan ba lallai a gan shi ba. Haka abokan aikinsa suka haƙura suka kwashi kayan kamun kifinsa. Jikinsu ba ƙwari suka isa gidan Malam Adamu. Sun yi sa'ar samun Maryama a gida. Suka yi sallama da ita ta fito suka gaisa sannan suka gaya mata abin da ya faru. Ai nan ta ɓarke da kuka wiwi ta shiga nadamar abin da take wa Adamu. Haka ta shiga gida tana kuka lokaci ƙanƙani kowa ji labarin ɓacewar Malam Adamu. A cewar wasu mutuwa ya. Bayan kwana 2 shiru ba labarin Adamu, haka suka yi zama makoki na kwana 7 aka watse. A ɓangaren Sahilat kuwa abin ya zame mata tashin hankali. Kullum bata da aikin yi sai na kuka. Tun Maryam na lallashin ta har ta gaji ta ƙyale ta dan kanta ta yi shiru. A haka Sahilat ta saba da rashin mahaifinta kimanin wata 2 kenan da ɓacewarsa. Sahilat ta ci gaba da zuwa makaranta ita kaɗai, Maryam kuma ta ci gaba da kasuwancinta kuma ta ci gaba da biya wa Sahilat kuɗin makaranta. Sabuwar rayuwa ta buɗe don babu sa idon Malam Adamu har ta soma mantawa da shi. Tsakaninta da Sahilat kuwa babu wani shaƙuwa domin neman kuɗinta kawai ta sa a gaba. Ranar saukar Sahilat na Alƙur'ani mai girma, jama'a sun taru sosai. Sahilat ta fito ta yi karatu cike da natsuwa da ƙira'arta mai daɗi da ban sha'awa. Tana yi tana kuka saboda rashin mahaifinta a gurin. Mai burin ganin wannan rana.